Shugaba Tinubu ya miƙa ta'aziyyarsa kan rasuwar Sheikh Giro Argungu. 'Yan sandan Nijar sun koka kan ƙaruwar fyaɗe a gurin zanga-zanga. Atiku Abubakar ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙolin Najeriya. Jami'an 'yan sanda sun saki matar tsohon shugaban ƙasar Zambiya. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Ronaldo ya ce babu sauran adawa tsakaninsa da Messi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya aike da ta'aziyarsa ga iyalai da 'yan uwa da abokai da ma mabiyan fitaccen malamin addinin Musuluncin ƙasar Sheikh Abubakar Giro Argungu wanda ya rasu a ranar Laraba. Shugaba Tinubu ya bayyana mutuwar malamin da babban rashi ga ƙasar baki ɗaya, sakamakon irin gudunmuwar da yake bayarwa wajen yaɗa ilimin addinin Musulunci da gyaran tarbiyya ga ƙasar. Shugaban ya ce za a daɗe ana tunawa da Sheikh Giro Argungu a ƙasar sakamakon shekarun da ya ɗauka yana yaɗa ilimin addini a ƙasar. Ayyukan malamin ta hanyar ƙungiyar Jibwis, inda ya kasance shugaban kwamitin gudanarwa na ƙungiyar, sun taimaka wajen ilmantar da matasan musulmin ƙasar. Tinubu ya ce za a daɗe ana tuna malamin kan irin tsoron Allah da tawali'unsa da yadda yake kiran shugabanni matakai daban-daban wajen sauke nauyin talakawa da ya rataya a wuyansu. Daga ƙarshe shugaban ya miƙa ta'aziyarsa ga iyalai da gwamnatin jihar Kebbi da musulman Najeriya kan wannan babban rashi tare da yin addu'ar samun gafarar shehin malamin. Hukumar 'yan sandan Jamhuriyar Nijar ta koka kan yadda ake yi wa 'yan mata fyaɗe a wajen zaman dirshan da ƙungiyoyin da ke adawa da zaman sojojin Faransa a Nijar ke ci gaba da yi. Babban daraktan hukumar 'yan sanda ta Yamai shi ne ya sanar da hakan yayin ziyarar da ya kai wurin da fararen hular ke zaman dirshan. Yayin da yake zantawa da manema labarai, daraktan 'yan sandan ya zayyano wasu mugayen halaye kamar cin zarafi da wulaƙanta jama'a da kawo cikas a zirga-zirgar ababen hawa da masu zaman dirshan ke yi a kusa da babban titin shiga birnin Yamai. Ɗan takarar shugaban Najeriya na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya ce ya buƙaci lauyoyinsa da su ɗaukaka ƙara zuwa Kotun Ƙoli. Yayin da yake jawabi a taron manema labarai da jam'iyyar ta shirya kan hukuncin kotun sauraron ƙorafin zaɓe, Atiku ya ce faɗan bai ƙare ba. Haka ma ya ce ya je kotun ne bisa imanin samun adalci, domin kuwa a cewarsa yana da yaƙini kan ɓangaren shari'ar ƙasar a tarihin siyasarsa. Atiku Abubakar ya ƙara da cewa tabbas shi ba baƙo ba ne a fannin shari'a, kuma zai iya cewa ya san yadda tsarinta yake, domin a cewarsa ya daɗe yana gwagwarmaya a tsawon shekarun da ya shafe a matsayin ɗan siyasa. Don haka zai iya dogara da ɓangaren shari'a wajen neman adalci. A ranar Laraba ne dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen shugaban ƙasa ta yi watsi da ƙarar da Atiku Abubakar da PDP da kuma wasu jam'iyyun adawa suka shigar suna ƙalubalantar nasarar Shugaba Tinubu na APC. Jami'an hukumar 'yan sanda sun saki matar tsohon shugaban Zambiya da wasu mutane.
'Yan sandan sun saki matar tsohon shugaban Zambiyar Edgar Lungu ne jim kaɗan bayan kama ta tare da wasu mutum huɗu kan zargin sace mota. Ana tuhumar su da sace mota da takardar shaidar mallakar kadara a Lusaka, babban birnin ƙasar, kamar yadda mai magana da yawun 'yan sandan Danny Mwale ya fitar. Ana kuma tuhumar su da mallakar kadarori da ake zargi na sata ne, zarge-zargen da duka suka musanta. To a fagen wasanni kuma, fitaccen ɗan ƙwallon duniya Cristiano Ronaldo ya ce shi da babban abokin hamayyarsa a fagen ƙwallon ƙafa Lionel Messi sun sauya tarihin ƙwallon ƙafar duniya. To sai dai ya ce yanzu adawa tsakaninsu ta zama tarihi. 'Yan wasan biyu da ake yi wa laƙabi da 'yan wasan da suka fi shahara a tarihi, wato GOAT, sun sha fuskantar juna a lokacin da suke buga gasar La Liga a ƙungiyoyin Real Madrid da Barcelona. Ronaldo, wanda ya lashe kyautar Ballon d'Or har sau biyar a bana baya cikin mutanen da ke takarar kyautar karon farko tun 2003, yayin da Messi zai iya lashe kyautar karo na takwas a tarihi. To duka-duka labaran kenan, a madadin jami'in da ya yi hidimar tace muku su ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Duka-duka a madadin kowa da kowa, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.